بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na littafin Hujjatu Sunna, wanda wannan shine darasi na 11 a cikin wannan littafi mai albarka. Muna 28 ga watan Rajab, hijira ta 1447, wanda ya daidai da 18 ga watan 1, miladiya ta 2026, a wannan masallaci namu mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Zaki a jihar Kano a Najeriya. Idan ana tare da mu har zuwa yau dai, malam yana gaya mana sunfi daga cikin waɗanda suke sukar hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Muna ɓangare na biyu wanda suke bayyana da sifar inkarin hujjatu sunna, sai dai ta hanyar da suke biyowa shine yawaita sanya wa mutane shakka a cikin marwaitan hadisan, suna da'awar cewa za su tsabtace sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya ce irin waɗannan mutane suna sanya irin tufafi na malamai, kamar rawaninnika, su yi shiga irin ta musulunci da duk wata sifa dai za su fito da irin wannan sifa da da'awar cewa sun fito suna tsaftace sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisan annabawa, suna kore su kai tsaye ba. A'a, za su fito da siffar cewa akwai hadisan da bai kamata a jingina su zuwa ga manzo sallallahu alaihi wa sallam ba. To wannan shine gabar da muke kanta, wanda akwai ƙarin bayanin da mala ya kawo a wannan ɓangare, yake cewa wa yabdu anna tariha hazihi al-maqula al-asima tarikun aswadun mutlaqun. Faqad zakara al-ustaz Sayyid Muhammad Rashid Rida anna min ashhar alladhina bahasu fi hadha al-mawdu rajulun yuqalu lahu Miraza Baqir, وقد كان تنصر وصار داعية لمذهب بروتستانت البروتستانك، ثم عني بدراسة سائر مذاهب النصرانية ومذهب اليهود، ثم عاد إلى الإسلام باجتهاد جديد ودعا إليه في إنجلترا. Malaiki cewa zai bayyana cewa tarihin irin waɗannan mutane masu da'awa wacce take ta saƙo, tarihi ne wanda yake baƙi, wanda yake mai ƙazanta. Yake cewa al'ustazu al-Sayyid Muhammad Rashid Rida ya ambaci yana daga cikin mafi shahara wanda suka yi bahasi akan wannan ɓangare, wani mutum wanda ake ce masa Miraza Bakir, wanda wannan bawan Allah shi ne wanda ya assasa ko kuma wanda ya yi bincike ya ƙirƙiri, yana daga cikin wanda suka ƙirƙiri irin waɗannan da'awa. Wa qad kana tanassara, kuma shi wannan bawan Allah ya kasance ba nasare ne a da. To sai ya kasance wa sara da'iyatun li mazhabi Barotistanit, sai yake kira zuwa ga wani mazhabi na nasaranci da ake ce masa Albarutistan, wanda wannan mazhaba ce da suke binta, suke kira zuwa ga wannan da'awa tasu. Sun ma'aniya bi dirasati sa'ir mazhabin nasaraniya, sannan sai ya ci gaba da lura da kira zuwa ga dukkanin mazhaba ta nasaranci, wa mazhabil yahud, da kuma mazhaba, ma'ana hanya ta.
Yahudanci. Sun ma'ada ilal Islam, sannan sai sake dawowa zuwa ga musulunci, bijtihadin jadid, da ƙoƙari wanda yake sabo, ya zo da wani sabon salo ya dawo. Wada'a ilaihi fi ma'ana fi Inkiltira, ya kira a cikin sai a England, shine Inkiltira, ya kira zuwa ga musulunci a wannan gari. Wa qad sabaqa anna nashara Muhammad Tawfiq Sadiqi al-mutawaffa 1338 hijriya, 1029 miladi, wanda shi wannan bawan Allah Muhammad Tawfiq Sadiqi ya rasu a shekara ta 1348 hijiriya, miladi kuma 1920. Wa huwa dabibu misri, laysa min ahli al-iktisas bil ulumi ash-shar'iyya, muqalina fi majallati al-manar fil adadina 8 wa 13 min as-sana at-tasi'a. Yake cewa wannan bawan Allah likita ne a Misra, wanda shi ba daga cikin wanda suka keɓanci ilimi na shari'a, wanda suke suna daga cikin wanda suke magana akan majallatin Manar, majallata Manar, wanda adadinsu ya kai guda 7 da kuma 13 a cikin shekara ta 9. Wa qad radda alaihi kullun min al-asatiza Daha al-Bashari والسيد محمد رشيد رضا والدكتور مصطفى سباعي رحمه الله تعالى. Yake cewa dukkanin masu da'awa malamai na wannan lokaci sun masa raddi akan wannan ita da'awa tasa ta suka ga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ta hanyar yadda suke fakewa za su tsaftace sunna da marawaitan hadisan, su cewa na ai kaza kaza ne daga cikin masu rawaito hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma hadisi kaza ai bai dace da tunani kaza ba, ko kuma a'a, wannan hadisin yana taɓa wani ɓangare na Annabi sallallahu alaihi wasallam. To dukkanin waɗannan malamai sun masa raddi akan wannan da'awa tasa, kamar irin Daha Albashari da kuma a Sayyid Muhammad Rashid Rida da Dr. Mustapha Asibai, Allah ya musu rahama baki ɗaya. Wa qad kataba Suyuti risalatan fi hadha unwanuha Miftahul Janna fil Ihtijaji bis Sunnah. Imam Suyuti, wanda Suyuti sanannen malami ne, yana da tafsir kamar tafsirin Jalalain na Suyuti, littafi ne mai kyau, da kuma sauran hidima da ya bawa addinin musulunci, wanda dukkan ɗalibin ilimi ya san waye Imam Suyuti. A Suyuti, Allah ya masa rahama, ya rubuta wata risala a wannan ɓangare. Unwaninta, abin da ya sa topic ɗin wannan risala da ya rubuta shine Miftahul Janna fil Ihtijaji bis Sunna. Mabudin aljanna shine yana cikin kafa hujja da sunna. Shine abin da ya sa mata ita wannan risala tasa, sunan da ya sa mata kenan a cikin matsaba'a al-mujallad na biyu min majmu'i rasail. Saboda haka wa qad asharna ila hadhihi risala fi matba'il kitab. To shine abin da ya sa mata suna kenan ita wannan risala ta sa, mabudin aljanna shine cikin kafa hujja da sunna. Duk wanda yake son ya shiga aljanna, to mabudinta yana sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin cikin hadisi manzo Allah yake cewa: "Man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba." Bayan ya ce: "Kullukum tadkhuluna aljanna illa man aba." Dukkaninku za ku shiga aljanna sai dai wanda ya ki. Suka ce: "Waye zai kiya, ma'aikin Allah?" Sai ya ce: "Wanda ya mun biyayya zai shiga aljanna, wanda ya saba mun to shine yake shiga aljanna." To Imam Suyuti ya buɗe ko ya rubuta risala wanda unwaninta shine mabudin aljanna yana cikin kafa hujja da sunna. Wastada al fikir al muhtadi Muhammad Asad Annamsawi an yakshufa khabi'ata ha'ula'i alhaddamina. Faqala, sai ce, walikai yastadi'a naqadatul hadis almuzayyifuna an yubarriru qusurahum wa qusura bi'atihim, fa innahum yuhawiluna an yazilu darurata ittiba'a sunnah, li'annahum idza fa'alu dhalika kana bi'imkanihim hina izin an yata'awwalu ta'alim al-Qur'an kama yasha'una ala wajhin min at-tafkiri as-sathi, ay hasaba miyul, ma'ana hasba miyul kulli wahidin minhum wa hasba tariqata tafkirihi huwa. Walakin tilka al-manzila al-mumtaza allati lil Islami ala annahu nizamun khalqi wa amali wa nizamun shakhsi wa ijtima'i tantahi bi hadhihi at-tariqa ila at-tahafut wal indithar. Saboda haka sai yake cewa akwai bawan Allah da ake ce masa ya sami iko, al-mufakkir mutadi, wanda ake ce masa Muhammad Asadin Namsawi, ya yayi wannan sirri nasu, mummunan sirri na waɗannan mutane masu rusa addini, su ne khabi'ata ha'ula haddami. Sirrinsu ya zo ya yaye shi, wanda burinsu kullum su zo su rusa addinin musulunci. Da ya yi magana a cikin Al-Islam ala Muftarik Turuq, shafi na 95, ya ce saboda wanda suke naƙadatul hadis, masu naƙadi a cikin ilimin hadisi, su samu dama su yi naƙadi, su yi raddi akan waɗanda suke almuzayyifuna, wanda suke maƙaryata, an yi bariru qusurahum wa qusura bi'atihim, fa innahum yuhawiluna an yazilu darurata ittiba'a sunna. Saboda haka sai su yi ƙoƙarin wajen rushe wannan ginin da suke ginawa na aƙidar su da ɗabi'ar su. Kullum suna ƙoƙarin wajen kawar da darurar sunna wajen bin sunna. Ma'ana aka ce daruratu sunna, sunna larura ce a addini, dole sai an bi ta. To suna ƙoƙarin su rushe wannan, su ce a addinin ma zai iya yiwa ba tare da ita ba. Li'annahum idza fa'alu zalika kana bi imkanihim hina izin an yata'awwalu ta'alim al-Qur'an. Saboda haka a wannan lokacin idan suka aikata haka, za su samu dama a wannan lokacin su ringa tawilin koyar da Alƙur'ani kama ya sha'una ala wajhin min at-tafkiri as-sathi, kamar yadda suka zo akan fuska wacce take ta tunani, za su yi amfani da hankalinsu, ai hasba muyuli kulli wahidin minhu, gwargwadon yanda kowane ɗaya karkata zuwa ga fahimtarsa. To haka za su aiki da wannan tunanin nasu, kowa da irin fahimtar da yayi yanda za a fassara Alƙur'ani da yanda za a yi aiki da shi, wa hasba dariqa tafkirihi huwa, da kuma gwargwadon hanyarsa da tunaninsa shi wanda yake ƙoƙarin fassara wannan Alƙur'ani. Walakin tilkal manzila al-mumtaza allati lil Islami ala annahu nizamun khalqi wa amali, sai dai cewa shi wancan matsayi wanda yake a cikin musulunci suna kawo shi ne akan tsari na halitta ko kuma tsari na mutane da kuma aikin da za su yi. Wa nizamun shakhsi wa ijtima'i tantahi bi hadhihi tariqa ila at-tahafut wal indisa. Yake cewa zai zama to mutum ne zai zauna ya tsara wannan abubuwan nasa, zai dace da tsarinsa da yanda yake zamantakewar rayuwar lokacin. Sannan ƙarshe dai abin da zai kai shi zuwa ga abin da zai kai su shine at-tahafut, shine tufka da warwara, wal indisar, da kuma rushi abin da yake addini. To wannan shine manufarsu. Wala Allah min al-mufidi an nurida ra'ay Ibn Hazm wa Shatibi fi amsal allazina yaquluna bizalika. Yake cewa ta iya mu samu, yana daga cikin fa'ida mu kawo abin da yake ra'ayin Ibn Hazm Da kuma Shatibi, wanda su ma waɗannan sanannun malamai. A cikin misalin waɗannan wanda suke da irin wannan ɗabi'a akwai magana Ibn Hazm da kuma shi Imamu Shatibi, wanda za mu kawo kamar yadda malam ya faɗa. Qala Ibn Hazm fil Ihkam. Ibn Hazm ya yi magana a cikin Al-Ihkam, cikin maganar da ya shi ne sai ki cewa walau anna mur'an qala la na'khudhu illa ma wajadna fil Qur'ani lakana kafiran bi ijma'il umma, wa lakana la yalzimuhu illa raka'atan ma baina duluki shamsi ila gasaqil layli wa ukra inda al-fajri, zalika huwa aqallu ma yaqa'u alaihi ismu salah. Sai ce wala hadda lil aksari fi zalika wala qa'il haza wa qa'ilu haza kafirun mushrikun halalud dami wal mal. Wannan shine maganar shi Ibn Hazm, Allah masa rahama, da ya faɗa cikin Al-Ihkam, yake cewa da a ce mutum zai ce ba za mu ɗauki komai ba, ba za mu karɓi komai ba sai abin da muka same shi a cikin Alƙur'ani, lakana kafiran, to wannan ya zamto kafiri bi ijma'il umma, da ijma'in al'umma musulunci gaba ɗaya. Wala kana la yalzimuhu ila raka'atan ma baina duluki shamsi ila gasaqil layl. Sannan ya ce ba abin da zai lazumce shi inda ya ce Alƙur'ani zai yi aiki da shi, to sallan ma da zai iya raka'a guda ɗaya zai yi tsakanin bullo fitowar rana da kuma zuwa lulluɓewar dare, iya raka'a ɗaya zai, domin an ce aqim salata li duluki shamsi ila gasaqil layl wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Wal ukra inda al-fajr, sannan kuma zai sake raka'a guda ɗaya lokacin asuba. Zalika huwa aqallu ma yaqau alaihi ismu salah. Yace wannan fa shine mafi ƙarancin abin da zai afku a gare shi na daga sunan sallah, domin an ce aqimis salata liduluki shamsi ko ila gasaqil layl wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda. To sai Ibn Hajar ya ce, Ibn Hazm kai, yake cewa to lallai da idan ya riko da Alqur'ani, abin da zai bayyana a gare shi ne zai raka ɗaya lokacin da rana za ta faɗi, da lokacin da rana za ta fito kai, da kuma lokacin da dare zai yi, da kuma lokacin asuba. Duluki shamsu shine lokacin da wannan rana ta bullo, kamar lokacin azahar da sauransu, zai raka ɗaya, da kuma lokacin da dare yayi, rana ta faɗi, nan ma zai raka ɗaya, da kuma lokacin asuba, nan ma zai raka ɗaya, domin shine mafi ƙarancin abin da zai afku a gare shi na daga sunan sallah. A gane wala hadda lil aksari fi zalik, domin babu iyaka a cikin mafi yawa a wannan ayoyi, sannan babu mafi karanci. Ayoyin sun ce aqimis salata ko da duluki shamsi, ka tsaye da sallah lokacin da rana ta bullo, ila ga sakin laili, zuwa lokacin duhun dare, sannan wa qur'an al-fajr, da kuma qur'an al-fajr. A cikin aya a dunkule abin da yake so ya gaya maka shine ba wani adadi da aka faɗa a ce sallar azhar adadi kaza, magariba adadi kaza, asuba adadi kaza. Sai dai mutum mafi karanci inda zai hararo an ce yayi sallah, to zai raka ɗaiɗaiɗaiɗaiɗai, domin babu haddi a cikin ayo, babu iyakan cewa ga adadi mafi yawa, ga adadi mafi karanci. To shine Ibnu Hazm yake cewa to lallai da abin da zai fahimta kenan, da rana ya raka ɗaya, sannan da daddare ya raka ɗaya, da asuba ya raka ɗaya. Sai ya ce wa qa'ilu haza kafirun, me faɗa irin wannan aƙida ko irin wannan ra'ayi, Qur'ani zalla, ya ce kafiri ne, mushrikun mushriki, halalud dami wal mal, wanda jininsa ya halatta da dukiyarsa a matsayin ganima. Wanda shine magana da ya faɗa a cikin Al-Ihkam, shafi na mujalladi na 2, shafi na 80. Shi Ibn Hazm kenan. Wannan ita ce magana Ibn Hazm. Wa qala Shatibi, sai magana Shatibi shi kuma. Shatibi kenan, sai yake cewa rabi' anna al-iktisara ala al-kitabi ra'ayu qaumin la khalaqa lahum Kharijina anis sunna idza ulu ala ma buniyat alaihi min anna alkitaba fihi bayanu kulli shay fatrahu ahkam as-sunnah fa'addahum zalika ila al-inqila' anil jama'ati wa ta'wil al-Qur'an ala ghairi ma anzala Allah. Wannan ita ce maganar shi a Shatibi a cikin al-muwafiqat ko al-muwafiqat, awwal juzu kenan, juz'i na farko na huɗu, farkon juz'i na huɗu, shafi na 17. Yace wa rabi, abu na huɗu, annal iktisara alal kitab, ya ce takaituwa akan littafin Alqur'ani kadai, ra'ayu qaumin, ya ce ra'ayin wasu mutane, la khalaqa lahum, wanda ba su da rabo, kharijina anis sunna, wanda sun fita daga cikin sunna, iza'ulu ala ma buniyat alaihi, idan suka dogara akan abin da suka gina wannan ra'ayin nasu a kansa. Shine magana da ya sun fita ba su da rabo, sannan sun fita daga sunna idan suka dogara akan abin da suka gina ra'ayinsu da aƙidarsu a kai, min annal kitaba fihi bayanu kulli shay, na daga cewa wai Alqur'ani a cikinsa akwai bayanin komai. Faɗarahu a hakama suna, sai suka jefar da hukunce-hukuncen sunna. Fa'addahum zalika ila al-inkhila anil jama'ati, sai ce hakan sai kai su zuwa ga fita daga cikin jama'an musulmai, suka keɓance kansu, komai nasu daban suke, sallar juma'a su daban, sallolin khams salawat daban, ibadunsu da azuminsu da komai ya bambanta da sauran na mutane. Wa ta'awilul Qur'an ala ghairi ma anzalallah, sannan suna tawilin Alqur'ani ba a yanayin da Allah ya saukar da shi. Wanda ita ce maganar Shatibi, ya ce wannan takaituwa akan Alƙur'ani kaɗai ra'ayin wasu mutane ne wanda ba su da rabo a addini da kuma lahira, saboda sun fita daga cikin sunna. In har suka dogi suka dogara akan abin da suke ginawa na aƙidar su na cewa Alƙur'ani a cikin fa ya isar, shi kaɗai akwai bayanin komai da kake so na addini, suka jefar da duk wani hukunci da duk wani hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam, suka ce ba za su yi aiki da shi ba. To wannan sai ya kai su zuwa ga duk sun fita suna yaƙar kowa, suna ganin kowa ba akan daidai yake ba. Sannan sun fita daga cikin jama'an musulmai, suna ganin duk wani wanda yake kan wata hanya ba tasu ba ɓatacce ne, sannan yaƙarsa suke, suna masa raddi koyaushe. Sannan su kansu Alƙur'anin kansa suna tawilinsa, suna tafsirinsa, suna fassara shi a bisa yanayin da Allah bai saukar da shi ba, domin shi Alƙur'ani ba a fassara shi haka, ma'ana haka kawai da tarjama ayoyin da kuma tarjama abin da yake larabcin. Dole sai ka koma zuwa ga fassara sunna, yadda maza Allah ya fassara a cikin hadisai, da kuma su sahabbai yadda suka rawaito aya kaza ya aka fassara ta. Shine ka fassara Alqur'ani akan fahimtar magabata na ƙwarai, tun daga sahabbai da tabi'a da atba'u tabi. Shine zaka fahimci Alqur'ani, kai aiki da shi, ka samu rabauta. Amma idan ka ce duk zaka zubar da fassarar sahabbai da tabi'a da sauransu, ka fassara Alqur'ani da ra'ayinka da tunaninka, to lallai zaka kauce wa hanya, zaka bata. Domin su waɗancan bayan Allah sahabbai, Allah ya musu rahama baki ɗaya, sannan yadda da su, sun an saukar da Alƙur'ani lokacin da da yawan suna raye. Su sahabbai dukkaninsu suna raye, wasu suna manya, wasu suna ƙanana. Wani ma sahabin a kansa aka saukar da aya, to kaga shi zai fi ka sanin ma'anar wannan aya, tunda a zamaninsu, a lokacinsu, a gaban manzon Allah ya koya musu Alƙur'ani baki da baki, ya yi musu bayanin wannan aya. To kaga min babu aula su ne suka fi sanin Alƙur'ani da ma'anarsa. Duk wanda zai so ya fahimci Alƙur'ani ko yake son ya fahimci Alƙur'ani fahimta ta gaskiya ta daidai, to sai ya koma zuwa ga wannan sahabban, ya ga menene fahimtar su ga aya Alƙur'ani, kamar Ibn Abbas.
Yana daga cikin manyan sahabbai masana tafsirin Alkur'ani, wanda duk tafsirin duniya za ga sai an ce Ibn Abbas ya ce, Allah ya masa rahama, radiyallahu anhu. Wanda lokacin da sahabbai radiyallahu ta'ala anhum, Sayyidina Umar ya kasance 'yan majalisarsa a lokacin da yake khalifa, manyan mutane ne yawanci suke zama a majalisarsa. To a wannan lokaci sai yake dinga jan sahabbai wanda suke masu ƙwaƙwalwa, masu ilimi, duk da suna da ƙarancin shekaru, kamar Ibn Umar ɗin a lokacin yana shiga cikin manyan mutane a zauna a majalisa ta Sayyidina Umar. To su kuma sai suke ganin ya za a yaro sa'an ɗansu yana shiga cikinsu, wanda su bai ma'ana a sun haifi irin sama, kuma me zai sa ya ringa shiga cikinsu? Manzo Allah kenan sallallahu alaihi wasallam da kuma sauran sahabbai. Wannan ana magana akan lokacin Annabi kenan kafin Sayyidina Umar. Hadisin da yake suna kawo kenan, sahabbai suna zuwa suna kewaye manzo sallallahu alaihi wasallam ana karatu. Duk fa irin wannan munasabar ce fa a karanta Alqur'ani da ma'ana ayoyi. To irin wannan shine Ibn Umar, Abdullahi dan Umar kenan, yana shiga cikin sahabbai manya a lokacin. Suna gani ya za a ringa shiga cikin su, ana karatu tare da su, ana hira tare da su, ana mu'amala tare da su, suna da yara wanda sun kai shi. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi nufin ya gwada su a wani lokaci da kuma fahimtar su ga addini da ilimin su. To da aka zo sai ya ce suratul Nasri, idza ja'a nasrullahi wal fath, wannan surar saukanta me yake nufi, wace alama ce, wa zai gaya mana abin da take nufi? Dukkanin su kai ƙoƙarin su, wannan ya ce ana nufin ka yawaita koma ga Allah da istighfari da sauransu. Duk suka gama gaba ɗaya. To sai manzo Allah ya juya akalar tambaya zuwa ga shi Ibnu Umar, ya ce kai kuma me zaka ci game da sauran sahabbai da suka faɗa akan wannan ma'ana aya? Sai ya ce a'a, ni ina ganin abin da aya take nufi shine tana nuna ajalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo kusa. To dalilin wannan ya koma zuwa ga Allah, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir, ka dinga tasbihi ga Ubangijinka da neman gafara, innahu kana tawwaba. Yace ina ganin abin da wannan aya take nufi kenan, saƙon da ake so a nuna mutane, ajalin manzon Allah ya zo yana daf. Manzo Allah ya ce ƙwarai ko wannan ita ce fassara wacce ta dace da abin da aya take nufi. Kaga wannan su ne sahabbai fa, wanda su suke fahimtar Alqur'ani, kuma manzo Allah ya tabbatar da fahimtar tasu. Kaga da yawan nan fahimtar manzo Allah ya tabbatar haka ne. To kaga fahimta ce ta daidai, abu sami fahimtar yadda Annabi ya karantar da su, ya koyar da su. Sabanin wannan, duk wanda zai yi wani tunani ko ya wata fassara a bisa tunaninsa, ba shi da stamp daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ra'ayin kansa ne da tunaninsa wanda yake lalatacce, wanda yake mara kyau. Wancan tunani da kuma wancan ilimi na sahabbai shine tataccen ilimi. Dole mu koma mu ɗauki littafai na tafsiri idan muna so mu fassara Alƙur'ani daidai. Tafsirai gashi nan iri-iri wanda an fassara shi, an yi amfani da fassara ta magabatan ƙwarai tun daga sahabbai da tabi'ai da atba'u tabi'i. Sun yi mai ijtihadi da kuma ƙoƙarin kawo hujja daga sunna, hadisan manzo Allah kenan. Aya kaza ta sauka, manzo Allah ya ce kaza. Kamar misali ayar da take magana akan cewa a lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam aka yi magana akan haƙuri, aka ce wa bashir sabiri allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To a wannan ayar da aka saukar, aka ce a yi bishara ga masu haƙuri, su ne waɗanda idan musiba ta same su za su yi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ummu Salama radiyallahu ta'ala anha, mijinta Abu Salama ya je wajen ma'aiki sallallahu Ya koya masa wannan addu'a cewa idan wani abu ya same ka na sharri da musiba, ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Sai ya riƙe wannan addu'a, sai ya dawo wajen matarsa Ummu Salama, sai ya ce na ji wata addu'a wacce ta burge ni ƙwarai da gaske daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bari in koya miki. To sai ya koya mata, sai ta riƙe addu'a. To sai Allah ya kawo ajalin mijinta Abu Salama, sai ya rasu. Yana rasuwa sai ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Ta ce lallai ina ganin a tunanina ba zan taɓa samun wani namiji wanda yake kamar Abu Salama ba wajen kyautatawa da mutunci da sauransu. Ta riƙe wannan addu'a taitai taitai taitai. To sai Allah ya canja mata da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai ya zo gidanta ya sallama. Da ya mata sallama ta ɗauka, ya zo ya gaisa, ya su gaisa ne ya tafi. Ta yi tunani sai ce to bismillah, ga waje ka zauna. Ya zauna suka gaisa. Saboda haka sai ya bujuro mata da cewa yana so zai aure ta. Saboda haka sai ta yi mamakin wannan, aka tabbatar mata da cewa Allah ya yi mata canji mafi alkhairi. Kaga an fassara wannan ayar da cewa Bashir Sabiyan shine irin wancan, da kuma matar da ya wuce. Mun sha kawo hadisin lokacin da ya wuce ta bakin kabari, sai ya ganta a bakin wannan kabari tana kuka, tana ta rusa kuka. Manzo Allah ya ce ittaqillaha wasbiri, ki ji tsoron Allah, ki yi haƙuri, ki koma gida, ki bar wannan bakin kabar. To sai ta ce manzo Allah ilaika anni, ka tafi ka bani waje, domin musibar da ta same ni ba kai ta samu ba. Ba ta ɗauka manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam. Sai bayan ta tafi aka ce mata annabi ne. To sai ta bi shi har gida. To sai ta same shi, sai ce mata asabaru inda sadamatul ula, ai haƙuri yana nan, ana samun ladansa ne lokacin da musiba ta same ka a karan farko in kai haƙuri. Kaga duk wannan ayoyin suna fassara, ko kuma wannan hadisan suna fassara ayoyin da suke Bashir sabirin din, da kuma me ake nufi da Asabar din da aka ce su waɗanda suke masu haƙuri idan musiba ta same su kaza kaza kaza. To sai hadisi suka zo a sunna aka ƙara fito maka da irin waɗannan abubuwa. Idan ba taimakon wannan sunna ɗin ba, za ka fahimta. Da kuma irin misalai da suka faru na irin wannan. Wa qarrara al-ustaz Muhammad Asad anna tarka sunna tarkun lil islam. Al-ustaz Muhammad Asad yake cewa ya tabbatar da cewa barin sunna barin musulunci ne. Duk wanda zai bar sunna ya bar musulunci. A cikin maganarsa da yake cewa innal amala bi sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam huwa amalun ala hizbi mai kiyanil islam wa ala taqaddumihi, wa inna tarka sunna huwa aw ma'ana huwa inhilalul islam. Laqad kanat sunna al-haykalul hadidi allazi qama alaihi sarahul islam, wa innaka idza azalta haikala bina'in ma ufida ba'da izin an yataqawwaba zalikal bina ka annahu baitun min warak. Shi al-ustaz Muhammad Asad yake cewa innal amala bi sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, haƙiƙa aiki da sunna annabi sallallahu alaihi wasallam huwa amalun ala hizbi kiyanil islam. Yace wannan aiki ne akan kiyaye gini na musulunci. Aiki da me? Sunna ɗin. Aiki da sunna annabi, to wannan wani aiki ne aka ɗauko wajen kiyaye ginin musulunci, wa ala taqaddumihi, da kuma ci gaban wannan ginin musulunci. Wa inna tarka sunna huwa inhilalul islam. Yace barin sunna kuma wannan lalata musulunci ne da rusa musulunci. Kaga ya ce kiyaye ta kiyaye gini ne na musulunci da kuma ci gaban musulunci. Rushe sunnar da hadisan a ce ba za a aiki da su ba, to wannan kuma rushe addinin musulunci ne baki ɗaya. Laqad kanat sunna alhaikalul hadidi allazi qama alaihi sarahul islam.
Yace sunna ta kasance kamar wani haikal ne, skeleton, wanda yake na ƙarfi, wanda ake ma'ana ake tsayuwa, wanda ya tsaya akan me fito da addinin musulunci a fili. Haikalul hadidi ne ko wani skeleton ne wanda yake na ƙarfi da aka nuna maka. Aka ce skeleton shine abin da yake gashi a zahiri ko wanda yake yana nuna maka sifar abin a gine. To shine aka ce ita wannan suna ɗin kamar wani gini ne, ana kwatanta shi da skeleton ɗin wanda yake na ƙarfe, wanda shi wannan shi ya tsayu akan sharhin musulunci, ma'ana bayanin musulunci. Wa innaka iza azalta haikala bina'in, saboda haka ma ufida ba'da izi. Aka ce to kamar misali yanzu ne idan ka zo ka rushe abin da yake na wani haikal gini da aka zo aka tsara shi, aka fitar da foundation da sauran abubuwa, ka zo ka rushe wannan, to ba za ka taɓa samun fa'idar wannan ginin ba a wannan lokaci. An yi taƙawwaba zalikal bina, wannan ginin fa zai rushe, ka annahu baitun min warak, kai ka ce gini ne da aka yi shi daga takarda ko ganye, wanda zai rushe gaba ɗaya, babu shi kwata-kwata. Walakin azamatul islam allati hatamat kullal aqabat wa sadamat amama kullil adiyat satasulu bi ri'ayati llahi wa inayatihi hadha al-islam. Yace sai dai girman musulunci, wanda shi dalilin wannan girman musuluncin hatamat kullal aqabat, sai rushe duk wani bita da kulli na masu yin, ma'ana masu yi ga addinin musulunci, kullum su zo su kawo kaza, su kawo kaza, al'aqabat. Sannan bayan wanda sai ya ce wa sadamat amama kullil addiyat. Sannan ya zo ya rushe, ya tsaya akan dukkan wani abin da yake masu adawa da kuma wanda suke kullum kawo tasgaro a cikin addinin musulunci, to su ma lalle ya sha gabansu. Addinin musulunci ya tsare duk wata hanya da za su biyo su bullo wajen yakan musulunci. Sai ce satasulu bi ra'ayatin lahi wa inayatihi hadha islam. Yace da kiyayewar Allah da lurarsa, waɗannan bayan Allah za a yi, mana za su kiyaye addinin musulunci, wanda suke aiki wajen ƙoƙarin kare musuluncin. Ya ce to da sannu da kiyayewar Allah da taimakonsa za a kare addinin musulunci. Allazi sayabqa ala wajhi dahari manara khalida. Ya ce wanda shi addinin musulunci zai wanzu a bayan zamani ko a cikin zamani a matsayin wata hasumiya ce mai dawwama, ba ta taɓa faɗuwa. Tabaddada zulmatul jahal, zai kawar da duhun duk wani jahilci, wal inhiraf wa balal, da kuma kauce hanya da bata. Shi yasa Allah ya ce yuriduna li yutfi'u nurallahi bi afwahi wallahu mutimmu nurihi walau karihal kafirun. Yahudawa da kafirai da wanda suke nasara, kullum burinsu suna so su dishe hasken musulunci da bakunansu. Kullum za su ce kaza, su ce kaza, su ce kaza, su bullo da wannan, su yi wannan shari, su yi wannan shari. Da ma wanda suke jingina kansu zuwa ga musulunci, irin waɗannan mutane da ake magana su, wanda za su fito da rigar addini da sifar addini, amma za su ce ƙur'ani kawai, banda sunna. Kaga duk wannan ɗabi'a ce ta Yahudawa. Da kuma wanda za su fito da sifar, wanda muke magana a kansu, za su fito da sifar sun yarda da hadisi, to amma kullum za su fito da salon tsabtace hadisan da maganganun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai su ringa zaɓen hadisan, a ce kaza da kaza za a karɓa, ba za a karɓi kaza a cikin hadisin ba, wannan ya dace a karɓa, wannan bai dace a karɓa, da manufar tace sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Da manufar kare mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da manufar ma'ana kore da rushe hadisan da suke taɓa janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan hatsari ne ƙwarai da gaske. Duk wanda ya fito ko kuma ya bi irin waɗannan mutane da suke fakewa cewa sun fito ba wai suna yaƙar hadisi ba, a'a, manufarsu shine a tace hadisai, a ga irin waɗannan hadisai za a jingina wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin wasu wai suna taɓa janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu hadisi ingantacce wanda yake taɓa mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda kuma aka rubuta shi a cikin hadisai da kuma littafan sunna, babu shi. Su me yasa waɗanda suke tun daga sahabban attabi'an da atba'u tabi'in zuwa ƙarni na biyar duk ba su gano cewa hadisi kaza da kaza yana taɓa mutuncin Annabi ba sallallahu alaihi wasallam, sai yanzu wani zai gano ya fahimta? Kaga wannan wani kaidi ne, wani makirci ne ga addinin Musulunci. Amma ba nan manufar su wai karantar da addinin da kuma taimakon addinin ba. Mai raunin imani, mai raunin fahimta da kuma ƙarancin addini shi zai bi su kan wannan ra'ayi. Amma in dai addini ne da sunna, ba wani hadisi da za a ci ingantacce a Bukhari ko Muslim ko Tirmidhi ko Nasa'i ko cikin kutubu sitta ɗin da sauran littafan hadisi da za a ce wai ya taɓa Annabi kuma akwai shi a cikin hadisi, babu shi. Duk wani mai imani ya yarda da wannan. Duk wani wanda yake mai ilimi da fahimtar addini ya tabbatar da cewa ba za a samu hadisin da za a sa shi a cikin littafan addini ba da kuma hadisai wanda yake taɓa janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce to waɗannan bayan Allah suna nufin su dishe hasken musulunci da bakunansu, kuma Allah sai ya cika wannan hasken nasa na musulunci ko da kafirai sun ki. Wallahu galibun ala amrihi walakinna aksaran nasi la ya'lamu. Allah mai galaba ne akan al'amarinsa, mai rinjaye ne akan al'amarinsa, sai dai da yawa daga cikin mutane ba san hakan ba. Ra'ayna ba'dar rawat ko ra'ayna ba'dal ayat wal ahadith allati tathbutu hujjiyata sunna, wa inna kulla man kana mu'minan billahi wa rasulihi yaqifu ala hadhihi nususi yalzimuhu al-iman bi hujjiyati sunna. Wa qad waqafna ala haqiqati allazina yaz'umuna annahum qur'aniyun, fahum la yuriduna tahkim al-Qur'an bal yuriduna hadama shari'ata al-mudahhara. To sai malai yake cewa sai muka ga wasu daga cikin ayoyi da hadisai wanda wannan ayoyi da hadisan suna tabbatar da hujjatu sunna. Sunna hujja ce, addini ce, iya ita kaɗai ta halatta a kafa hujja da ita a addini ko da ba a yi Qur'ani. Yace dukkan wani, wa inna kulla man kana mu'minan billahi wa rasulihi, ya ce duk wani wanda ya imani da Allah da manzansa, ya kifa ala hazihi nusus, zai tsaya fa akan wannan nassoshi ya aiki da su. Yalzimuhu al-iman bi hujjiyati sunna, abinda ya lazimce shi shine ya imani da hujjiyati sunna, ma'ana sunna hujja ce, imani da wannan. Wa qad waqafna ala haqiqati allazina yaz'umuna annahum qur'aniyun, ya ce mun tsaya akan tabbatar da wasu mutane da suke riya cewa wai su alqur'aniyuna ne, ma'ana ma'abota alqur'ani, su ƴan qur'ani ne. Wa hum la yuriduna tahkim alqur'an bal yuriduna hadama shari'ata almutahhar. Yace su fa ba wai suna nufin za su yi hukunci da alqur'ani ba ne ba, a'a, manufar suna nufin za su rushe shari'a musulunci mai tsarki. Wannan shine manufarsu. Sai su fake da me? Qur'aniyun, su ƴan qur'ani, qur'ani zalla. Yace to ai hankali da irin waɗannan wanda za su fito za su shiga ƙarƙashin yuriduna li yudfi'u nurallahi bi afwahi, suna nufin dishe hasken musulunci da bakunansu. Kullum sai a soko wata tambaya da ƙalubale, a ɗauko aya ƙur'ani a ce kaza, a ce kaza, a ce kaza, wanda da suna da tunani da hankali da ilimi, wannan amsar da suke buƙata cikin sauƙi yaro ƙarami zai iya ba su a cikin hadisi. Aya ƙur'ani ta zo ta ce kaza, to menene bayanin wannan aya din? Hadisi ɗaya ma ya ishe su, za a iya ba su, sai ya fassara musu wannan cikin sauƙi. To amma su ba su yarda da shi ba. Duk abin da za ka yi ba za su yarda da kai ba. Kaga ɓata kanka lokaci kake kenan ga irin waɗannan Shi yasa wannan ɗabi'u da kuma wannan akidu sun kunno kai, kuma da abin takaicin shine suna siffantuwa da addini, wanda suna siffantuwa da littafi wanda yake mafi tsarki, mafi girma, shine Alƙur'ani. Duk wani mumini mai imani ya san cewa Alƙur'ani shine mafi tsarkin littafi, shine mafi girman littafi a duniya baki ɗaya. To saboda haka sai su fake da wannan cewa ai mu Qur'ani muka riƙe kawai. Kaga ba wanda zai soki Alƙur'ani mai imani. To sai su fake da wannan, ai mu ya ishe mu kawai. Kaga wanda yake da raunin imani sai ya ga eh, haka ne, ai Qur'ani littafi ne mai girma, ai Qur'ani littafi ne mai tsarki, littafin Allah ne, magana Allah ce. To ya za a ce kuma ba ma'ana komai na musulunci babu shi a ciki? To kaga wannan raunin imani ne, wanda sun manta cewa sunnan ma'aiki din sallallahu alaihi wasallam kanta ai wahayi ce. Manzo Allah da kansa ya ce ala inni utitul qur'ana wa mislahu ma'ahu, ku saurara, an bani alqur'ani tare da kwatankwacinsa a tare da shi, shine sunna. Yanda aka yi min wahayin alqur'ani din haka aka yi min wahayin sunna. To saboda haka ba a raba su guda biyu. In ka ce za ka raba qur'ani zalla ko sunna, to mutum halaka zai yi. Idan ma ka dinga yaƙar wannan, kana bita da kulli akan ayoyi a wannan kai akan hadisai na ma'aiki, kana ƙoƙarin rusa su, kana kawo shubha, ka ce ai ya za a Abi Hurairah ya rawaito hadisi kaza, wannan ƙarya ne. A ce kaza, wai guda kaza ya faɗa cikin ruwa, iza waqa zubabu, ma'ana zubabu fi sharabi ahadikum falyaghmisuhu thumma liyanzi'u. Aka hadisin yake ko aka ce wai Abi Hurairah ya rawaito hadisi, manzo Allah ya ce idan kuda ya faɗa abun shan ɗayan ku ko, to sai ya dilmiya shi, sannan ya tsame shi, sannan sai ya sha wannan abun sha ɗin. Saboda haka, domin a cikin waccan ruwan aka ce yana faɗawa da fuffukensa ne mai ciwo, mai cuta a jiki. To a ɗaya fuffuken kuma akwai maganin wannan cutar. Sai aka ce to in ya sa ma cuta ka tsambula shi gaba ɗaya, sai ya sa ma waraka wannan. Sai suka ce duk wannan ƙarya ce, mai mace ne, wal iyaz billah. Shi yasa ya rawaito wannan hadisi, shi Abi Huraira. Sai ce ya za a yi rawaito wannan hadisi, ya za a yi a ce kaza, wai Allah yana saukowa sama sama? Duk suna wannan kawo shi ba a ce ai a cikin hadisin nan da aka ce Allah idan ya zamto dare ya zamto ɗaya bisa ukun dare na ƙarshe, Allah yana yi wa ƙasa ƙasa sama'in duniya, ya ce wa yake neman gafara, wa yake neman rahama, wa yake neman addu'a a biya masa ko wata buƙata. Sai su ya za a yi wannan ya yiwu? Sannan ya za a yi a ce za a yi ceto ko yara ƙanana za su yi ceto? Irin waɗannan shigohohi dai sai su kawo su yi amfani da hankalinsu, wanda nassoshi sun tabbatar. Saboda haka yana da kyau a lura. Sai ya ce waɗannan mutane ba sa nufin wai yin hukunci da Alƙur'ani, sai dai suna nufin rushe shari'ar musuluncin baki ɗayanta, wacce take shari'a ce mai tsarki. Saboda haka ba zai taɓa yiwa a ce an fahimci addini ba tare da hadisi ba. Wannan shine magana da mala yake ta yi dai har zuwa yanzu. Sunfi na biyu, za mu zo sunfi na uku insha Allah bayan mun ƙarasa. Su ne wanda za a zo su kuma suna fakewa da ahadi, hadisi ahadi, hadisi wanda yake hadisi sahabi guda ɗaya rawaito, sai su ce ai ba zai taɓa yiwa ai aiki da hadisi ahadi ba. Su ma irin wannan simple su ne za mu zo za mu magana a kansu. To ya ala hayi hal da ya kamata a fahimci wannan ɓangarori guda biyu. Na farko, wanda suke zuwa da su Qur'anin gaba ɗaya shi kaɗai ya ishe su, sunna gaba ɗaya ba za su bi ta. Na biyu shine wanda za su zo a'a, sun yarda da hadisi, amma a'a, ƙoƙari suke su ce ai za a tace hadisan, a tsitsinta a tsitsinta, a yi imani da wasu, a yi aiki da wasu, a ki aiki da wasu, saboda wasu suna taɓa musulunci, wasu suna taɓa abin da ɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga duk wannan hanya ce ta halaka da ɓata. Ba zai taɓa yiwa a ce hadisi ya inganta daga manzon Allah ba, kuma a ce illa ce ga musulunci ko kuma ga shi manzon Allah, yana taɓa janibinsa da matsayinsa. Wannan ba daidai ba ne, sai dai wani kaidi da makirci na Yahudawa wanda za su yi amfani da irin waɗannan mutane wajen rusa addinin musulunci da kuma kira zuwa ga wannan aƙidar tasu, domin akwai abin da ake ce masa alhifka, ɓoyayyen saƙo. Akwai inda ake so a kai ka a dilmiya ka ƙarshe, ka kai zuwa baka ankara ba, sai ka dilmiye a kai ka zuwa inda ake so a kai ka. Kamar wanda suke Rafiza ne da suke ƙoƙarin me karantar da aƙidar su ta sukar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. To su ma za a fito da Sifar kamar shi Abdullahi dan Saba, wanda shine ya kirkiro wannan Rafida din tun asali, ya fito da mai rigar mai kare mutuncin Ahlul Baiti. Da haka ya fito cewa ƙaunar Ahlul Baiti, iyalan Annabi, da haka ya zo. Kaga duk mai imani yana son Ahlul Baiti. To da ƙarshe sai ya dinga fito da muguwar ma'ana, muguwar aƙidarsa ta cewa ai risalan ma kanta ba ta Annabi ba ce sallallahu alaihi, ai addinin ma, khalifancin ma ba Annabi bai cancance shi ba sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya cancanci khalifanci ko wanda ya cancanci risalan ma ta asali, akwai wanda suke ganin ma saƙon musuluncin sai da na Ali za a yi wahayi, sai ya kuskure sai ku zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai masu wannan aƙida. Sannan akwai wanda suka ce khalifancin ma wanda ya cancanta shine Sayyidina Ali, zalunta sa aka yi aka ƙwace masa khalifanci, shine khalifa na farko. To irin waɗannan suna fitowa da ni a hankali a hankali, baka ankara ba sai su dilmiyar da kai cikin wannan. To su ma haka suke masu sukar hadisai, a hankali a hankali sai su ta jefo maka shubha, baka ankara ba sai ka halaka, ka kauce daga hanya ingantacciya. Lokaci ya riga ya cin mana, sai idan Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu ɗora karatu insha Allah. Abin da na faɗa daidai, Allah ka ba mu ladani da ku baki ɗaya. Wanda na kuskure, Allah ka yafe mun ni da ku baki ɗaya. Marasa lafiyar mu gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya, ka tashi kafaɗun su, ka sa kafara ne. Mamatan mu da suka mutu daga cikin dukkanin al'ummar musulmai, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, ya sa aljanna muku musu. Mutuwa an tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makoman mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Halin rayuwa na kunci da tsanani da talauci da yunwa da rashin tsaro, Allah ka yaye mana, ka kawo mana ɗauki. Abubuwa sun yawa na rashin tsaro, sai dai addu'a. Saboda za a ga a shiga gidan mutum a kashe shi, kamar yadda ya faru jiya a unguwar Ɗorayi Ciranci, mata an shiga an kashe ta da yara kusan guda shida, mutum bakwai kenan, wanda haka abin aka gama ba ma a san ma an yi ba, ba hukuma ba waye, duk makota ba sani. Wannan wani irin masifa ce da rashin tsaro. Da rana kuma ƙarfe 12 dare, 12 rana fa, 11 zuwa 12 aka yi wannan. Wannan wani irin rashin tsaro ne? Kaga sai dai addu'a, sai dai addu'a. Abin ya wuce tunanin ɗan adam. Baka da wani aminci na za a kare ranka ko a kare dukiyarka da iyalanka da sauransu. Sai dai a ta addu'a da kuma lura da kula. Dole a dinga ganin wanda ake mu'amala da su. Aka ga baƙuwar fuska, dole a sa ido. Yanzu abubuwa ya canza, dole a san waye yake mu'amala da ku a masallatanku da unguwanninku, ku ringa sa ido. Wani baƙuwar fuska an shigo, a bincike a kansa. Saboda irin waɗannan abubuwa dole sai ana lura, mutane su kare kansu. Hukuma ta gaza wajen kare rayukan mutane da dukiyoyinsu da abin da yake mutuncinsu gaba ɗaya. Dole mutane su farka, su tashi, su kare kansu. Domin kaga wannan sai da aka yi abin aka gama, daga baya kuma sai hukuma ta zo tana bincike. Binciken me kuma za a yi bayan an riga an aiwatar? Ƙarshe shi kenan ya salwanta. Kwanaki aka samu a hoto an yanke maƙogwaron wannan ladani da sauransu. Bayan wannan an samu wanda ya shiga masallaci shekarun baya ko ya banka mutane wuta da ransu, shi ma ya wuce, an gama. Saboda haka mutane sai dai a hankali, sannan kuma a ci gaba da addu'a, sannan kuma mutum ya kiyaye Allah, ma'ana a ci gaba da kiyaye addini da bin Allah, domin koyaushe mutum zai iya tsintar kansa babu shi. Saboda irin yadda ake wannan rayuwa za ta iya faɗawa kanka. A ce yanzu kamar ita yanzu da 'ya'yanta ba su saba tunanin za su yi wannan mutuwa ɗin. Ina aka yi wannan tunani? Yaran sun je makaranta sun dawo, shikenan an yi babu su ba rayuwarsu. Saboda haka mutum sai ya yi shiri, ya yi wa mutuwa shiri. Ko yaushe za ta iya riskarka a gidanka ko a hanya ko a wani waje, saboda babu tsaron da za a kare ka. Muna fata Allah maɗaukin sarki, Allah ka mana ɗauki, Allah ka yaye mana, Allah ka tsare mu. Duk wanda suke da wannan hannu irin waɗannan abubuwa, Allah ka yi mana maganin su, Allah ka rusa su, Allah ka mana ɗauki da kuma taimako da gare ka, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum.
Ga masu son a musu bidiyo wanda ya shafi addinin Musulunci, kamar sauka ko hoto ko abin da ya shafi suna ko dai wani abu, muna yi. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar wannan lamba ɗin da zan samu ita ma, sai ku nemi, insha Allah za a zo a samu. Da zarar kun kira za a yi muku ƙarin bayani insha Allah. Mun gode sosai da wannan bibiyar da kuke mana wannan tasha ta Ansar da Sunna, da kuma shi mai gaba ɗaya tashar, Malam Mustapha Abu Musa. Muna godiya sosai da irin gudunmawar da yake bayarwa. Muna godiya sosai, Allah ya saka da alheri. Mun gode.